Tsira, hanya ne na samun rabo, hanya ne na samun kariya daga fitinu kala-kala. Kar mu yi wasa da zikiri, kar mu manta, kar mu yadda ba face ko da yaushe muna tuna Allah akan ababen da muke yi. Zikirori na safiya da maraice, kar in nesanta kaina da shi. Bayan salloli na farilla akwai zikirori masu yawa. Ko me nake da shi, ko me yanayin abin da nake nema, kar in manta face na yi wannan zikirorin, face na tsaya an yi waɗannan zikirori da mu da ni an yi, na zauna na yi waɗannan zikirori sannan in tashi. Yan uwa, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu zikirori masu yawa: yin Ayatul Kursi, karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, wanda yake bawa bai kamata a ce a yini bai iya karanta Ayatul Kursi da qul a'udhu da kuma qul huwallahu ahad, alal aqalli a yini ya karanta sau biyar. Wannan shine mafi karanci. Bayan dukkan salloli, wanda ana so bayan sallar magariba da bayan kuma sallar subahi, ana so mutum ya ƙara yawan su su zama sau uku uku, ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wallahi zai samu kariya kuma zai samu kwanciyar hankali. Mu sani cewa Allah ne ya ambata cewa lallai da zikiri da tuna Allah ne zuciya ke samun natsuwa. Ko me kake da shi, ko me ka mallaka, in babu natsuwan zuciya, akwai alkhairi a ciki? Babu. Abin da yake a kaina, a kanmu duk gaba ɗaya, shine mu kasance masu tuna Allah, masu zikirin Allah, masu tuna Allah a koda yaushe, duk yanayi. Ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala, manzonsa ya karantar da mu yadda za mu yi zikirori a kowane lokaci. Allah ya sa ni da ku gaba ɗaya muna cikin waɗanda za a tashe mu ranar tashi alkiyama cikin masu zikiri. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu samu fa'idodi da yawa a wannan rayuwa akan a dalilin zikiri, sannan kuma gobe ranar tashi alkiyama a tada mu a cikin ainihin tutan masu zikirin Allah, masu tuna Allah subhanahu wa ta'ala a kodayaushe. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله.